أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 29 ga watan ɗaya, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447 kenan ko? Yawa, wanda yau ita ce ranar 24 ga watan bakwai shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a manci ba, har yanzu muna kan tarihin wannan babban sahabi kuma fitila ga matasa, wato Sa'idu ibn Amir al-Jumahi. Sa'id ibn Amir al-Jumahi, wanda wannan shine darasi na huɗu a cikin tarihinsa. Za mu tashi shafi na 25 daidai. An gani ko? Shafi na 25. A baya mun ji cewa Sa'id ibn Amir mutum ne mai ikhlasi, mai kyakkyawan ikhlasi, wanda hakan ya bayu ya tafi wurin sarkin musulmi Umar ɗan Khattabi. Duk da girmansa da matsayinsa, wannan bai hana shi fitowa fili ya yi masa nasiha ba da kuma tambihi. Sannan irin nasihar da ake so a musulunci, kamar yadda muka sani, akwai bambanci tsakanin nasiha da fadiha, wato bambanci tsakanin kaiwa mutum nasiha da kuma kaci mai fuska. To shi dai Sa'id ibn Amir, Allah ta'ala ya azurta shi da kyakkyawar zuciya, ya je yayi wannan nasiha. A lokacin da ya tafi yin wannan nasiha, mun sani cewa ba ya je nasiha ba ne dan a bashi wani abu. Ya je wannan nasiha ne khalisan liwajhi Allah, ko domin neman yarda Allah da kuma ganin ta wace hanya zai ba da gudunmuwa a gyara al'amarin musulmi. Da kuma Allah cikin ikonsa ya bashi nasara, Umar ɗan Khattab ya karɓi wannan nasiha, har ma ya masa tukuici cewa ga gwamna ya bashi ya zo ya taya shi ainihin aiki. Abinda zai baka mamaki, yana gwamna amma an ce a rubuto sunan talakawa, sunan shi ne na biyu. Yana gwamna, a rubuta sunan talakawa don a taimake su, amma abinda zai baka mamaki, sunansa ne ya ainihin zama wato na biyu. Wannan abin da malami wannan yana kare yau wannan gwangwani yauwa, inda bai da wani abin da yake yi, yauwa yauwa, shikenan. Don hasken daga wanda baya gani, haske na da muhimmanci, tunda idanu ya riga ya tafi garinsu. To Allah ya taimake mu. To yanzu gashi nan Umar ɗan Khattabi ya ba da dinari 1000 ko a kai wa Sa'id ibn Amir. Nawa muka lissafa? Ina masu lissafin? Miliyan nawa? Miliyan 600. Ba yau gwamnati ke da kuɗi ba, gwamnati ta daɗe tana da kuɗi, kuma haka gwamnati take. Bambancin gwamnatocin yau da na jiya, gwamnatocin jiya suna jin tsoron Allah, gwamnatocin yau babu Allah a ransu. Ana ganewa?
Al'umma tana mutuwa, ana rigingimu, ana fuskantar matsaloli, amma idan mutum 10 suka yi magana, takwas suna magana ne kan 2027, ba wai kan al'umma ba. Ana ganewa? Ba wai ni nake faɗa haka ba. Ɗazu wani daga cikin magoya bayan shugaban ƙasa Tinubu ya ce bai taɓa ganin mutumin da ran da ya shiga ofis a matsayin shugaban ƙasa ran na ya fara kamfen ɗin gaba irin Tinubu. Haka ya faɗa. Ran da ya shiga ofis a matsayin shugaban ƙasa, day one, a ranar ya fara kamfen gaba. Kaga kenan bai zo mai ba, ba aiki zai ba. To in ka ɗauki gwamnoni duk haka suke, illa man rahima rabbi. Magana ce ake ya zan zarce kawai. Jama'a, muna fahimta? Ba magana ake ta al'umma ba. Kuma kowane gwamnati idan aka yi abun kirki, abun yana yin kyau kuma a yaba da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya karkato da zukatan shugabanni su yi abin da ya dace. Ja alwafdu li Sa'idin bisurrati. Haka ne ko? Yanzu ga 'yan aike sun zo wa Sa'idu ɗan Amir da wannan jaka ɗauke da dinari 1000. Ana ganewa? Sun zo mai da jaka ɗauke da dinari 1000. Fa nazara ilaiha, ya duba wannan jaka, fa idza hiya dananiru. Yana buɗewa dinarori ya gani, a yanzu ka ce daloli. Yana buɗe jakar ba abin da ya gani sai dinarori, kuma na halak, domin gwamnati ta duba ta ga cancantarsa ta bashi. Gwamnati na iya duba cancantar ka ta baka. Muna ganewa? Ai kaga abin da ya faru, ana raba kuɗi a gwamnatin musulunci, ana raba abinci, ana raba abin da za a raba. Idan za ku tuna ko satin can na yi wannan magana, ba laifi ba ne gwamnati ta rabar da kuɗi, ba laifi ba ne gwamnati ta rabar da wani abu na tallafi. A ina laifi yake? Idan gwamnati ta zaɓi iya nata ta ba su. A lokacin da ake takara, kai ɗan APC ne ko ɗan Lebo ne ko ɗan kaza ne, amma lokacin da ka zama gwamna, kai gwamnan wane ne? Gwamnan kowa ne, shugaban ƙasa ne na kowa. Idan ka tashi za ka yi aiki, za ka yi don waye? Domin Allah. Muna fahimtar wannan? To don haka yanzu a matsayinsa na gwamna wanda babu corruption tare da shi, ba cin hanci ba rashawa, an zo mai da kyauta daga headquarter musulunci, daga Umar ɗan Khattabi, an kawo masa dinari 1000. Yana buɗe jaka, fa idza hiya dananiru, sai ga dinarori a ciki. Faja'ala yub'iduha anhu, ya fara nesa da dinarin nan, yana tura jakan nan nesa, yana ture ta. Wa huwa yaqulu, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ta maimaitawa, ka annama nazalat bihi nazilatun aw halla bi sahatihi khatab. Kai ka ce wata masifa ce ta faɗo masa, ko wani bala'i ne ya ɓantalo ya zo inda yake. Muna ganewa? Kuɗi fa ya gani, amma yana cewa mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kuɗin nan halak malak, sadaka ce, kyauta ce, an bashi ne, abin da ake cewa by merit. Merit kuke cewa ko? Ya kuke faɗi? An yawa, an ga cancantarsa a aiki. Mutum yana yin abin da za a yaba mashi, kuma a yaba mashi. Idan aka yi haka babu siyasa, aka yi don Allah, abu ne mai kyau. Kwanan nan aka yaba wa gwamnan Kano, aka ba shi na ɗaya, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, shine gwamna na bana, wato governor menene of the year ne ko menene? Akwai turancin da kuke bugawa. Yawwa, wato wanda ya ci gwamna mafi nagarta a wannan shekara, gwamnan jihar Kano. Kai ko local gamma 44, amma kullun cikin aiki yake. In dai ba wai mutum siyasa bace a ransa, ya san wannan abin da aka yi tabbas an yasa shi. Gwamnan jihar Kano na yaran nasu wai Abba ka cika gwarzo, gwarzon ne. Mu abin da muke so mu ga mutum yana ta aiki ba dare ba rana. In yayi ba daidai ba, kana ɗaga mai, ko ba haka ba, a gaya masa cewa ranka shi daɗe, eh, abu kaza da abu kaza ba daidai ba ne. Amma babu ko shakka ana ba mutum, kamar yadda na ga kwanan nan an ba wani malamin islamiyya miliyan 1 ba daɗewa. Malamin islamiyya ya kamar shekara 15 yana karantarwa, sannan kuma A karantarwa an ƙirga latti nawa yayi, an iya kiyayewa, fashi nawa yayi, bi ma'ana girkakken malami ne a wajen aiki. Makaranta ta duba ta ga ya dace, ta ɗauki naira miliyan 1 ta bashi. Wannan shine bai menene? Turancin kenan merit ko? Ƙwazo shine ƙwazo? Abinda muke cewa shine ana iya shugaban ƙasa yana iya duba wani gwamna da ya fi ƙwazo ya ƙara masa wani abu don sauran su yi su yi ƙwazo. An lura? Ko ya bashi wata lambar girma, wannan bai zama laifi ba. Wato abinda kullum muke so mutane su gane, rabar da kuɗin gwamnati ba laifi ba ne. Mu gane wannan karatu. A ina yake zama laifi? In aka keɓance wasu waɗanda ake so, aka hana waɗanda ba a so, to a nan kuma son zuciya ya me? Ya shigo. An fahimci bambancin? Amma za a iya yi. Tunda nan gwamnatin musulunci ce, amma ta duba ta ga Sa'idu ɗan Amir gwamna ne, amma an same shi ba cin hanci ba rashawa, shekara da ko dogon lokaci yana gwamna, amma sunan shi yana cikin sunan talakawa. Yanzu wani gwamna ne talaka? Za a samu? A nan sun faɗi. Da wuya a samu gwamna talaka, yana da wahala, duk sun yi handama. Nan take da aka zo da wannan kuɗi, yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana nesa da kuɗin. Fahabbat zawjatuhu madhquratun, ko sai ga matarsa ta taso a firgice. Wa qalat, tace ma sha'anuka ya Sa'id, me ya faru ne ya kai Sa'id? Amma ta amirul mu'minin, sarkin musulmi ya mutu ne, Umar ne ya mutu, naji kana inna lillahi. Qala bal a'zamu min zalika, ai bala'in ya fi mutuwa Umar. Ana ganewa? Masifar da ta faru ta fi mutuwar Umar, a'azamu min zalika. Qalat a usibal muslimuna fi waqa, yaqi akai aka ci musulmi da yaqi, kai me ya faru? Qala ya ce bal a'azamu min zalika, ai masifa ta wuce haka. Qalat tace wa ma a'azamu min zalika, shin wai wani abu ne babba wanda ya fi mutuwa amirul muminina, ya fi a ci musulmi da yaƙi? Kai ga yamin me ke faruwa. Ƙala ya ce dakalat alayya duniya litufsida akhirati, duniya ta shigo min gida, duniya ta zo hannuna, tana nema ta lalata min lahira. Babu abin da ke lalata lahira bawa kamar duniya. Wannan kuma ba wane ba ne banda wane, haka manzon Allah ya faɗi. Ma ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadillaha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi lidini. Barnar da kerakeci za su yi su biyu in an haɗa su, kerakeci damusa ko zaki, idan suka faɗa garken tumaki, barnar da za su yi bata kai barnar da in mutum ya sanya son kuɗi da son girma a addini ba, ba wai a rayuwar shi ba, a'a, son kuɗi da son girma na yau da kullum bai kai masifar son kuɗi a addinance ba, da kuma son kuɗi ko son girma a addini. Wanda ya fito yana neman mulkin siyasa ya fi sauƙin lalacewa akan wanda yake neman girma wajen addini. Muna gane wannan? Saboda neman girma wurin addini yunafil ikhlas. To shi kuma Allah ya ce ala lillahi dinul khalis, ku saurara, addini tsaftatacce wanda aka yi da ikhlasi shi kadai ne na Allah. Jama'a muna gane wannan? Wannan ibara dakalat alayya dunya litufsida akhirati, duniya ta shigo min dan ta lalata min lahira. Wa hallatil fitnatu fi baiti, fitina ta fado gidana. Kai mala akwai mutanen Allah, wai kuɗi ne fitina. Wanda zai ce to ni a bani, mutum fa zai rubuta a Facebook wai idan akwai kuɗin haram, in wani akwai kuɗin haram shi a kawo mishi. Ya ɗauka wasa ake yi, abin ba wasa ba ne, amma shi ya ɗauka wasa ake yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Kuma wallahi ƴan uwa mu sani, matuƙar ba mu yi taka tsantsan da duniya ba, sai ta fatattaka mu, za ta raba kanmu. Za ka daɗe da aboki shekara da shekaru, rana ɗaya kuɗi su raba kanku. A ba da kuɗi a raba, wani ya yi halin me?
Me ake cewa? Kashin dankali. Ko ba haka ba? Kashin dankali. Ina ga Shata ne, tsakanin ɗan adam da me? Da kuɗi. Waye wannan waƙar ne? Shata ko? Wallahi akwai darasi cikin maganarsa. Na? Eh. Yawwa, to tsakanin ɗan adam da kuɗi, malam, akwai darasi a ciki. Dakalat alayya duniya litufsida akhirati wa halat alfitnatu fi baiti. Ya gaya wa matarsa, duniya ta shigo gidana tana nema ta lalata min lahira, fitina ta shigo min gida. Qalat, tace takallas minha, watsar da ita, yarfar da duniyan nan, jefar da ita ka huta. Wa hiya la tadari min amri dananiri shay'an, amma bata san kuɗi ake magana ba. An lura? Fitina ya ce, duniya ya ce, bai ce kuɗi ba. Ka san wani lokaci ko kana so ka yi imani, idan matarka bata imanin tare da kai ba, wala za ka gama yawon ka ka dawo kai kaɗai kai imanin. An lura? Ba za mu iya yin addini ba matanmu ba. Muna gini suna rusawa, kuma su ba abin da ya dame su da addini. Shi yasa ko neman aure ka je cikin, musamman da ya Hausa Fulani, a yi haƙuri in faɗa abin haka, Hausa Fulani mutanenmu dai, wallahi maganar duniya kawai ake maka. Ka je neman aure sai a ce mafi yawa da ci da sha da wurin zama, addini ba a maganarsa. Shi yasa tun da nake ban taɓa jin inda rashin koyar da addini ya kashe aure ba. Ban ce ba a yi ba, ban taɓa ji ba a ce ga wani aure an raba, mijin baya koyar da addini. A'a, sai dai baya ba da abinci ko ba gidan zama. Ana ganewa? Ban taɓa ji ba. Wallahi wannan matsala ce a cikin Hausa Fulani. Allah ka samu gyara. Don haka wahiya la tadari min amri dananiri shay'an. Kuma kaga a nan zaka gane duk wata ƙungiya da kaga ta rabu, ƙungiya addini ana tafiya sai ta rabu biyu, malam, kuɗi ne, duniya ce. Son Allah da bin Allah bai sa a rabu. Shi yasa zaka ga mafi yawan saɓanin a fiqhu yake. In dai ƙungiya ce ta addini ta rabu, abu biyu yake raba ta: duniya da mulki. Ni zan zama shugaba dole ko a rabu. Mutum ya tsaya yana rigimar shugaban malamai a unguwa, kuma inda za a zo a yi karatu a yi zube ban ƙwarya, ƙarshe shine shugaban jahilan unguwa. Muna ganewa? In dai karatu ake magana, za ka samu mutum ba ilimi amma yana so sai ya shugabanci wa malamai. Dole a samu matsala. Mutane suna ganin ka tsirara kuma ka ce dole kai za ka jagorance su. Da ma wani fanni ka iya baka iya wani ba, sai a ɗaga maka cewa ne ya ƙware a ilimi fanni kaza, amma fanni kaza yana da rauni. Ƙarshe inda za a aje ka a cikin fanni 10 ba ɗaya da ka iya. Kaga wannan matsala ce. Don haka mafi yawa rabuwar ƙungiyoyi, wannan su ce mu ne ‘yan kaza, wannan su ce mu ne ‘yan kaza. Kai wani lokaci ma muna sanya wa juna suna. Yau fa akwai ‘yan maja. Yau da zan kai wa yadda wasu malaman ɗariƙa suke kawo mun ziyara mu gaisa mu yi zumunci haka, da zan je gidan wani malamin ɗariƙa in kai mai ziyara, a ɗau hoto a tura, sai a ce na zama ɗan maja. Bi ma'ana an fi so ku yi ta gaba kamar karnuka. An lura? Ai ba abun gaba ne ba. Yana kan fahimtarsa, kai ma kana kan me? Taka fahimta. Ai ba zuwa aka wazifa ka je? A'a. Wani abin da yake yi kai? A'a. Nashi daban, naka daban. Amma fahimta ta yau da gobe a matsayinsa na makwabcinka ko garinku ɗaya ko kun tashi tare, shikenan dan ba kwa yin ƙungiya ɗaya sai zagin juna dare da rana. Haka ya kamata? Ya kamata mu san abin da muke al'amarin da'awa. Jama'a muna ganewa? Abubuwan da muke ba daidai ba ne, muna ƙirƙirar rigingimu menene unnecessarily, ba buƙatar su. Allah ya gyara zuciyarmu. So dan haka gaskiya mafi yawan ɓallewa da kake ganin ƙungiya ana tafiya wata ta ɓalle, wasu mutane su yi tawaye gefe guda, magana ce ta kuɗi da kuma magana ta me, ta mulki. An baka kujeran Makka 10, Cewa ƙungiya aka ba, ba kai aka ba ba. Akwai bambanci da an baka da kuma an ba ƙungiya. Idan ƙungiya aka ba, za a rabar ne cikin 'ya'yan ƙungiyar kuma waɗanda suka cancanta. In kuma kai aka ba, wannan naka ne. Jama'a, mun gane bambanci? To kuma in ba a kiyaye wannan ba, dole yau a balle, gobe a balle. Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu dai matar shi ta ba shi shawara cewa ya rabu da duniya ya huta. Kala ya ce, awa tu'inina ni ala zalika, shin ko kya taimaka min? Ko ba haka ba? Ai sai ka nemi haɗin kan mace in dai kana so ka ci nasara. Eh, matuƙar matan ahli suna ba su fahimci addini ba, malam, akwai matsala. Qalat, ta ce, na'am, zan taimaka maka. Eh, fa akhadha dananira fa ja'alaha fi surari. Nan take ya ɗebi dinarorin nan ya zuba jaka jaka, ya kulle kulli kulli, thumma wazza'aha ala fuqara'il muslimi. Ya raba wa talakawa na musulmi waɗanda yake shugabanta. Kuɗi ne na gwamnati aka ba shi kyauta shi, amma ya rabar da su. Don haka imanin sahabai ba mu da shi, ko alamunsa ba mu da shi. Idan na ga wani yana sukan sahabi, ɗayan biyu: ko dai bai san waye sahabi ba, ko kuma yana da wani kulli a zuciya, amma bai san waye sahabi ba. Wannan kuɗin fa an kawo gidan wanda ba a ɗora abinci a gidansa saboda yunwa, amma ya figa ya rabar. Sannan kai kuma kar ka zo a baka buhun shinkafa sadaka saboda ka ji wannan tarihin, ka ce matarka ta kawo leda a rabar, ta san kuma da yunwa kuke kwana. A'a, matarka irin wannan mata ce? Eh, wato kar ka yi. Kaga kai ma nan baka kyauta ba. Dalili shine matarka ba ta da wannan imanin, wallahi rigima za ku. Misali yanzu an baka buhun shinkafa, sai ka kulla a leda duk sai ka rabar. Matarka ba ta fahimci wannan karatun ba. Abinda take tsammani, goban ka fita kasuwa ka zo da wani buhu, sai ka dawo ba buhu. Yau aka kwana ba a ci ba, gobe a kwana ba a ci ba, rigima za ta tashi. Ta dungure ka ta ce ba buhun da aka ba mu ka rabar ba. Kun lura? Idan za ka yi addini, kana so matarka ta yi daidai da kai, ta koya, ku riƙa zuwa karatun tare. Yanzu wannan karatun da kai kaɗai ba ne, menene waƙiyi ne, tana gani karatun, kai ma kana me iyayenmu mu riƙa kwatanta adalci tsakani ga Allah. Matanmu suna ƙoƙari, amma ba su da irin wannan fahimta. Nan take ce, za ki taimaka mani? Ta ce, eh, zan taimaka maka. Ya sanya dinarori a cikin jaka, ya ainihin wazza'awa ainihin talakawa. To wannan kenan. To yanzu wannan ai ta wuce ko? Eh, yawa. Wannan karatu kowa je ya nazari. Yau matanmu za su yadda da wannan? Eh, ai abin kwatantawa, misali idan an fahimta wata rana in kuna zaune sai ka ce, me kika fahimta game da karatun da aka yi ran nan? In ta ce ta gane, kai mata tambayoyi ɗaya biyu, kaga ta gane, sai ka ce, to yaushe za mu ɗabbaka in an ba mu wani abu mu ɗan raba wa mutane? Tsakani ga Allah, in bata gane ba kar ka yi. In bata gane ba kar ka yi. Wannan irin imanin grade 1 mutum gidan shi ana watanni ba a dafa abinci ba, a aiko mai daga headquarter dinari 1000 nashi halak malak, ya riƙa inna lillahi, kuma ya dinari 1000 nan ya sa a jaka ya ce a rabar. Malam, ka san kuɗi ko yadda yake a zuciya? Abin ko da yanzu kai ka ji karatu kaga za ka gwada, ai ƙoƙari ne. Tambaya shi nan, shi da matarsa suka yi aikin. Yanzu nan mijin ne abin yabo ko matar? Kowane nan ya kai ƙoli wurin imani. Malam, matar da za ta yi da ka shigo da abinci gidanta, ka tattara abincin ka yi waje da shi, matan ba su da yawa, sai da 'yar islamiyya wadda ta karantu. Amma in ba haka ba, wallahi rigima za ka haɗa a gidanka. Mun gane magana? Don haka karatu akwai wanda ake iya aiki da shi, akwai wanda kila Sai dai a samu ladan mai saurare. Wannan imanin kamar da ka faɗa, mazan mutum zai iya haka? Na farko dai akwai menene circumstances kuke cewa ko menene, akwai turanci da kuke, zuruf ɗin da muke ma ba lalle ba ne ya bayu irin zuruf ɗin da ake ka kalla yanayin da muke ciki, wanda a yanzu ana gwada mutum ne da ƙarfin tattalin arzikinsa, ana mutunta ka gwargwadon arzikinka. Wannan ba musulunci ba ne. Amma a yanzu a ce wani bai da kokobo, eh, ai haka mutane suke kallonsa. Wa kana banu ammi yaquluna marhaban falamma ra'awni mu'siran mata marhaban. Da in na dawo ana mun barka da zuwa, amma da aka gaba ni da shi sai aka koma barka da zuwa ma ba a yi. Ba shine ake cewa idan mutum bai da kuɗi ba sai a buki a gidansu ba a sanar da shi ba, saboda ba ya da ne, ba ya da kokobo. Haka ba daidai ba ne. Amma dai ma'aunin mutanen yanzu ana mutunta ka ne gwargwadon abin da kake da shi. Shi sa mutane idan kana neman mutunci a wannan lokacin ka samu kuɗi. Ba wato musuluncin nan malam kaɗan kaɗan ana raba mu da shi, kaɗan kaɗan ana ɗora mu bisa keken ɓera. Ba daidai ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Lam yamdi ala zalika tawilu waqtin, kai dai ba a daɗe ba, hatta ata Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu diyar Sham. Sai ga Umar dan Khattabi da kansa ya zo garin Siriya, ya tafakkadu ahwalaha, yana bincike yana bibiya. Aikin shugaba shine mai bibiya, me ake yi a can, me ake yi a nan. Gida ka riƙa bibiyar gidanka. Ana ganewa? Gidanka zaka bibiya, dukiyarka ya kamata kana bibiya, wani wuri da kake jagoranci, duk dai wani abin da ka zama shugaba ya zama kana bibiya. Ɗazu nake ganin wani bidiyo har ma na saka shi a shafi na. Wata kwamishina ce, Hajiya Halima Bande, in zan iya gane sunanta. Hajiya Halima Bande, kwamishinar ilimi ta jihar Kebbi. Haka ne ko? Na sa a shafi na, wadda ta je makaranta da kanta ta ga malami yana koyarwa, a abin da ya rubuta a allo ma a kurakurai, kuma take ƙoƙarin a gyara, tana gaya mai cewa ya ji tsoron Allah, ya je ya iya abin. Muna ganewa? Yanzu don Allah da wannan kwamishina Hajiya Halima Bande inda ta tsaya a gida a ofis za ta ga wannan kuskuren? Muna ganewa? Ba za ta gani ba. Kenan bibiya fa Allah ya taimake ta. Ita kuma yanzu wannan kwamishiniya ta zama taimako ga gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Wannan kwamishinar matan nan Hajiya Halima Bande tana ɗaya daga cikin masu taimakonsa. Domin idan ka sa kwamishina na ilimi ya yi performing, ya yi abin da ya kamata, to za a yabi gwamnatinka a matsayin ta yi aiki. Idan ka sa kwamishinan gona mai ƙoƙari, za a ga ƙoƙarinka. In ka sa ministan kaza mai ƙoƙari, za a ga ƙoƙarinka. Amma idan ka sa wanda bai dace ba, za a jingina rashin cin nasara ga gwamnatinka. Jama'a muna ganewa? Kaga wannan kwamishiniya mace ce ta ilimi, kuma abin da ta yi ni na yaba mata. Wannan shine abin da Malam Nasiru El Rufai yake yi a Kaduna, wasu na haushi. Bai yiwa a ce competent test, abin da competency test, dan gwaji da aka yi, malami wai bai iya cin jarabawa primary 3 ba, amma teacher ne a junior secondary, a primary school, malami fa. Kaga dole a ajiye wannan, dan wani an mai alfarma ne an kawo shi a matsayin siyasa, amma ba malami ba ne. Muna ganewa? An mai alfarma ne amma ba malami ba ne. Malam Nasiru El Rufa'i ya tashi tsaye wajen ganin ya tsaftace ilimi, a kawo wanda suka dace. Yawan mutanen da ya cire ya kawo waɗanda suka fi su yawa, amma aka yi mashi ca a ƙasar nan saboda ba mu san gaskiya. Ilimi abin wasa ne? Kai ne kake tato likitoci ba ƙwararru ba, malaman makaranta ba ƙwararru ba, masu ilimi, ya za a ƙasar ku ta tsaya da ƙafarta? Eh? Jama'a muna ganewa? In fa muna son gyara, to fa sai mun fara daga kanmu. Allah ka ba mu iko mu gyara. So don haka nan Umar ɗan Khattab ya zo Sham yana bincike. Falamma nazala bi Himsa, Lokacin da ya sauka a Himsa, wa kanat tud'a al-Kuwaifa, ana kiranta ƙaramar Kufa. Kufa gari ne a Iraki, ƙasar Iraki na yanzu. Ita Kufa ta yi suna akan mutanen garin tsageru ne. Idan aka kai musu gwamna, gwamnan da kanshi yake gudu ya balladansa. Aka ga tsageru ne. Eh, su ba su taɓa godewa gwamna ba, Kufa. To ita ma Himsa tana da irin ɗabi'a Kufa, ko da ba ta kai Kufa ɗin ba, amma akwai nau'in ɗabi'a irin ta Kufa. Muna ganewa? To shine Umar ɗan Khattabi ya je yana ainihin bincike. Wa huwa tasgiru lil Kufa, tasgiri ne na ainihin Kufa, shi yasa ana kiranta Kuwaifa, wato tasgiri na Kufa kenan ko? Wa tashbihun li Himsa, an kamanta ta da Himsa ne biha likaffarati shakawa ko shakawa ahliha min ummalihim, saboda yadda ake yawan samun complain daga ainihin mutanen gari, suna complain da gwamnoni, wa wulatihim, da ainihin gwamnoninsu, ummal wayanda aka aiko musu aiki, wulat kuma gwamnoni, kama kana yaf'alu ahlul Kufa, kamar yadda mutanen Kufa suke yi. Falamma nazala biha, lokacin da Umar ɗan Khattabi ya sauka a Kufa, a Himsa, laqiyahu ahlu halis salami alaihi. Idan babba ya zo, ai za a zo a gaida shi ko? To mutanen gari suka taru domin gaida shi. Ana ganewa? Mutanen gari suka ainihin taru domin zuwa su gaishe shi. Eh. Faƙala, sai ya ce, kaifa wajadtum amirakum, yaya kuka samu gwamnanku? Muna ganewa? Yaya kuka samu gwamnanku? Ko ku bani labari halin gwamnanku. Idan aka tambayi halin mutum, ba gulma ba ne a faɗi halinsa. In kana so ka yi halin ƙwarai kawai. Ana ganewa? Idan aka tambayi halin mutum, a tsaya a faɗi halin nan shi, amma a mashi adalci. Kaifa wajadtum amirakum, ya kuka samu gwamnan naku? Fashakau ilaihi, haba ai ƙofa ta buɗe. Kamar yanzu na tambaye ku yaya Tinubu, ko a tambaye ku yaya gwamnan jihar ku, wayo Allah, ai wani jira kawai ke a zo kan shi ya faɗi gaskiya da ƙarya, da kuma haka ba, saboda dama complainers ne, aikinmu ne ya taso. Ya kuka samu gwamnan ku? Fashakau ilaihi wa zakaru arba'an min af'alihi, suka kawo ƙararsa, suka faɗi manya-manyan laifukansa guda huɗu. Manyan laifuka guda nawa? Guda huɗu. Jama'a, muna fahimtar magana? Manyan laifuka guda nawa? Guda huɗu. Sun kawo ƙara. Ka duba kirkin mutumin nan, saboda amana gidansa ba a cin abinci. Ga kuɗin gwamnati amma gidansa ana kwana da yunwa. Yana cikin talakawan garin. Wannan abin mamaki ne, kuma darasi ne ga gwamnoni da shugabannin ƙasa da ministoci da 'yan majalisa, domin ranar alkiyama akwai tambaya. Ƙala Umar, Umar ya ce, fa jama'atu bainahu wa bainahum, kaga adalci. Sai na kira shi, na kira su. In dai kana so ka yi adalci, ka kira kowa. Na kira su, na yi me? Na tsallake? To. Yawa, kullu wahidin minha a'zam min al-akhar. Laifin da ake zargin sa kowane ɗaya ya fi ɗaya girma. Manya-manyan laifi guda huɗu, duk laifi ɗaya ya fi ɗaya girma. Hai, wannan laifi zan so in ji su. Ko ba haka ba? Eh, gwamna mutumin kirki irin wannan, amma har yanzu an kawo ƙararsa da laifi nawa? Guda huɗu. Yanzu kai gwamnan jihar ku, in aka tambaye ka laifi nawa za ka kawo? Gwamnan jihar ku. Eh? Waya daga yaya? Yau a tambayi jama'a ce shugaban ƙasa me kukanka da shi?
Ina ga sai dai ɗan jarida ya gaji ya janye abin magana, amma ba za ka daina faɗi ba, ko ba haka ba? Kuma da yawa yanzu gaskiya ne. Qala Umar, Umar ya ce fa jama'atu bainahu wa bainahum, sai na tara gashi ga su, wa da'awtullaha, amma da na tara su Umar ya ce gabana yana faɗuwa, sai na roki Allah, Allah yukhayyiba dhanni fihi, yadda na kyautata masa zato ina roƙon Allah kada ya tabar da ni, a ce ni na zaɓo mutum na turo shi kuma ya kunyata ni. Ana ganewa? Wallahi wannan gaba ce mai muhimmanci. Mutane da yawa idan kai mu'amala da su sai sun kunyata ka. Kana mawana zaton alheri sai ya je kunyata ka, ya je ya yi abin da bai dace ba. Yanzu ko sana'ar hannu aka ce ka san me yin kaza, ka ce eh, ka kira shi ka kai, malam in ba sa'a ba sai ka dawo kai din baka da mutunci a wurin, saboda barna zai yi a daina ganin mutuncinka. Kuma duk mun sani, sai dai mu ki gaskiya. A yanzu idan aka tambaye ka ka san mai sana'a kaza, ka ce a ƙarshe sai ya fi ma sauƙi akan ka ɗau wani ka kai. A zo lissafin kaya ya ƙara kuɗi, aiki nan ma ya yi cuta, kayan aikin ma ya saci. Ba haka ake fama da su ba? Allah ya ba mutum sana'ar hannu amma ba zai tsaya ya ci halaliyarsa ba, sai ya ci haram. Masu sana'a hannun nan ni ban san mai zalunci kamar su ba, da gangan suke zagin gwamnati. Bakani ke zalunci, plumber zalunci, electrician zalunci, painter zalunci, sai wa tiler zalunci, sai wa ka duk ga suna. Duk wanda ka gani to baka shiga hannunsa ba ne. Wani malami Allah ya ji kansa ya ce az-zulmu min shiyamin nufusi, zalunci hali ne na rai. Wa in tajid za'ifatin, idan ka samu mai kamewa fa illatin la yazlimu, saboda wani dalili yasa baya zalunci. Wanda baka tsammani ba nan kwanan baya ba, ai kaga babu wanda ya fito na ko surutu akan mutane wanda da wuya ya kafe kai faɗa alherinka. Mafiya yawa sai dai ya faɗi kayi kaza yau, kayi cuta, wane ne dan Bello ne ko waye, wani dai mutum can daga ƙetare ya nuna wane ya ce yayi kaza yana yi, sai gashi shi ma abokanansa matasa sun kafe shi, ya sa yara aiki, ya ƙi biyan su albashi, ya ƙi ba su kuɗi, aka yi ta tozarta shi. Ai in ka ce sai ka gano wane ka biyo abin da menene, man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu, wanda ya ce sai ya bibi al'aurar dan uwansa, shi ma Allah zai kawo abu mai al'aurarsa. Amma in baka damu da mutane ba da son tona musu asiri, wallahi ko me kake ba za a damu da kai ba. Baka damu da mutane ba da son tona musu asiri, kai ba wanda zai damu da kai. Muna ganewa? Shi wanda yake liƙe mutane, wane kaza ya ci kuɗi, wane kaza ya yi kaza, wani ya faɗi gaskiya, wani ya ƙarya. Misali kamar wanda ya faɗa kan shugaba Balalau, kaga ta tabbata ƙarya ne, kamfanin ba nashi ba ne, mai kamfani ya fito ce a'a ni ne wane wane kaza, lau lau din sunan garinmu, eh dan haka ni ne aka ba aiki kuma na yi. Sannan abu kaza, duk abin da yake na bayanin ya fayyace, Allah ya fitar da shugaba Balalau salin alin. Ba shikenan ba? Yanzu in bai yafe masa ba fa, saboda yana marmarin cin mutuncin malami, tun daga nan mutuncinsa ya zube, kadarinsa ya kare. Idan ka ce sai ka ci mutuncin malami, kadarinka zai kare. Yanzu misali ka ɗauka ma haka ne, ƙila in babansa ne da wuya ya fito babansa haka. Babansa malamin da yake karantar da al'umma yana daraja a wurinsu, duk abin da ka san zai kai ga zubewa mutuncinsa, kar ka kar ka abin nan. Malamai ba annabawa ba ne, annabi ne baya kuskure, Allah baya barin annabi ya kuskure. Annabi in aka haife shi tun daga shekarun yarinta har ya ƙara rayuwarsa babu wanda zai iya gano inda ya kuskure ɗaya. Annabi baya kuskure, amma malami kuskuren shi ba zai kirgu ba. Shi fa malami kawai wani mutum ne ordinary. Muna ganewa? Annabawa su ne extraordinary, mutane na musamman. Ya kamata mu kiyaye. Amma shi wannan aikinsa ne liƙa hoto da cin mutunci.
Hai malam, ƙasar nan ba an samu wata ita kuma aikinta ne duk wanda aka samu kubcewan tsaraici ta ɗan nuna tsaraicinta ko wani abu sai ta ce update ko wane ne ko update me ɗayan breaking news. Ita ma sai aka samu nata. Wani ya je yau bidiyon ta ko wanka take tsirara, ya zo shi ma ya ce update breaking news. Kaga inda wannan zaka same sai ka ce don Allah kada kai haka, don Allah kada kai, ka ƙyale ta, domin ba a rama cuta da cuta irin haka, ba a yi. Sai gashi tana kuka sharɓe sharɓe, tana so a taimake ta, neman taimakon ma hada 'yan ƙasar waje take so su kawo mata ɗauki. To ke waɗanda kika ci mutuncin su, suna su ba mutunci ba ne? Shi yasa ake hana ku. Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu, waɗanda suke son alfasha ta yaɗu cikin masu imani suna da azaba mai girma. Wanda ya yaɗa alfasha ya fi wanda ya aikata alfashan ba, wanda ya yaɗa ta. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka an faɗi laifi guda nawa? Guda huɗu. Umar ya roƙi Allah kada Allah ta'ala ya ainihin taɓar da zaton da yake masa. Faqad kuntu azima thiqati bihi. Umar ya ce kai, na kasance ina da girman aminci da shi, na yadda da Sa'idu dan Amir. Falamma asbahu indi hum wa amiruhum. Lokacin da gari ya waye, suka waye gari a gabana da su da gwamnan nasu. Qultu, nace ma tashkuna min amirikum, ku faɗa mani kukanku game da wannan shugaba naku. Qalu, suka ce la yakhruju ilaina hatta yata'ala an-naharu. A rubuta laifinsa na farko, yana da kyau ku rubuta wannan. Wai baya fitowa ofis sai rana ta yi, yana latti, ko ba ta ba? La yakhruju ilaina, wato wani laifin ka san laifin neman laifi ne. Ka san akwai laifi, akwai laifin neman laifi. Eh, dan adam baya fitowa sai rana ta daga. Fa qultu, nace wa ma taqulu fi zalika ya Sa'id? Sa'idu, zaka kare kanka? Ka ji an tuhume ka. Fa sakata qalilan, sai ya shiru kadan. Makala ya ce wallahi inni kuntu akrahu an aqula zalika, ni ma dai ina kyamar in faɗi haka. Yanzu kun riga kun sa ni a lungu, da ina wani aiki sirri ne ni da Ubangiji na, amma yanzu kun sa zan tona wa kaina asiri. Domin idan an kulle ka ba yadda za ka yi, dole ka faɗi wani abu. Ana ganewa? Akwai abin da kake na alheri ba ka so a ji, amma in ta ƙure sai an yi mai, sai an ji. Ya ce ina ƙyamar in faɗa ku ji, amma tun da kun matsa, amma wa innahu la budda minhu, tun da ba makawa, fa innahu laysa li ahli khadim. Matata ba ta da ɗan aiki, gwamna bai da ɗan aiki. Yanzu ku SA media, SA kaza, SA kaza, SSA, PA kaza, duk ba haka ke ba. Hanya ce kawai ta zalunci. Karnukan farautarsa zai ɗebo ya ba su SA media, SA kaza, SA kaza, SA kaza. Gwamna ya ce iyalina ba ta da ɗan aiki. Eh, ni ne ɗan aikin. Fa aqumu fi kulli sabahin, duk safiya ni nake tashi da kaina, fa ajinu lahum ajinahum, ni nake kwaba masu gari, ni nake kwaba gari da hannuna. Eh, haka nake yi. Thumma atarayyasu qalilan, idan na kwaba garin sai in dan jira ya kwabu, hatta yahtamira, har sai ya me, har sai ya kwabu, har sai ya tsumu. Barin ya Hausa to sai ya tsumu. Thumma akhbizu lahum, sannan in musu masa. Thumma atawaddau, idan na gama yi wa iyali na masa suka ci abinci, wa akhruju lin-nasi, sai in fito wurin mutane. Kun gane karatu? Shi yake musu waina da kansa. Wannan karatu gaskiya mun haɗi. A ai magana ake ta gaskiya. A'a, mace tana zaune. Allah shiga da wani karatu a karkashe kuma ya doke mu wannan karatu. Ya akila shi malam, akila shi malam Malam Ashir yana wa iyali masa. Kila Malam Ashir yana yi. Ai idan karatu ya zo ya doke ka, kawai ka karɓi dukan. Ko ba haka ba? Ya ce iyali na ba ta da ɗan aiki, ni nake zama da safe in kwaɓa gari, in jira ya tsumu in musu masa. Idan ne musu abinci suka ci sai in fito ofis. Gwamna na toye masa. Yanzu ai ya faɗi hujja ko? Yanzu ya kuɓuta daga wannan ko bai kuɓuta ba? Ya kuɓuta. Qala Umar, Umar ya ce fa qultu lahum, sai na ce wa ma tashkuna minhu aidan. Mun tsallake wannan sai ƙara ta gaba. Ya tsallake yanzu. Ku kawo ƙara ta gaba. Qalu suka ce innahu la yujibu ahadan bilailin. Daga cikin ƙarar da muke kawo ƙarar shi, duk wani abin da kake da shi na complain da daddare baya sauraron ka. Idan ka zo cikin dare kana da koke baya sauraron ka. Qultu nace wa ma taqulu fi zalika ya Sa'id? Kana da abin faɗe zaka iya kare kanka ya kai Sa'id? Qala ya ce innahu wallahi kuntu akrahu an u'lina hadha aidan. Yace ina kyamar faɗin haka, ba ni so in faɗi wannan magana. Fa ana qad ja'altu an-nahara lahum wal layla lillahi azza wa jalla. Na sanya yini zan wa al'umma hidima, dare kuma na ba Allah. Kai malam akwai wa ibadur Rahman. Ka je ka karanta wannan aya zuwa ƙarshe, allazina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabu, har ka je inda ake magana wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyaman. Kaga wa'innan su ne bayan Allah. Da rana yana office, da daddare yana wurin Allah. Da haka in ka ce kana sallama sai ce a'a, da rana na baku lokaci, dare kuma na bawa, na ba Ubangiji na. Kaga wannan ma ai ya kubci. Yanzu an sauke ƙara ta nawa? Ta biyu. Qultu nace wa ma tashkuna minhu aidan. To banda wannan ƙarar ku kawo ta uku. Qalu suka ce innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahri. Wannan gwamna namu baya zuwa office sau ɗaya a wata. Eh, yana fashi sau ɗaya a wata. Ba ana maganan gwamnonin da ke zuwa Germany su wata uku ba. Gwamna ya je Germany, duk hotel da zai zauna, menene first class kuke cewa ko menene? Five star hotel da kuɗin mutane. Ya zauna a five star hotel da kuɗin jama'a, ya ta jin daɗi, ya yi wata uku, ‘yan matan turawa suna mashi massage. A ba haka ba ne? Da sunan cewa wai ana duba lafiyar shi. A duba ga ƙumbar shi lafiya lau take, girarsa tana lafiya, yaya kunnen gwamna? Ga wani can a asibiti yana wayyo Allah. Ba haka ba ne? Kai wannan ma daɗi ne musu yawa. Wai gwamna baya fitowa sau ɗaya a wata. Ni wannan yana daga cikin ƙara da na ji agaram. Abun mamaki, wai gwamna baya fitowa wajenmu sau ɗaya a wata, yana fashin kwana ɗaya. Kullum yana zuwa aiki, amma kwana ɗaya ke fashi a wata. A tuhume shi. Qultu na ce wa ma hadha ya Sa'id? Kai ko me ya same ka Sa'id? Tunda ana biyan ka albashi. Idan ana biyan ka albashi kar kai fashi da gangan. Babu labari me ya faru? Kala ya ce laysa li khadimun. Ya kai sarkin musulmi, ni ma ban da dan aiki, gwamna bai da dan aiki, ba PA ba SA ba, bai da dan aiki ko ɗaya. Laysa li khadimun. Gwamna kuma na gaske, lokacin duniya mu ne super power. Ƙwarai kuwa. Walaysa indi thiyabun ghairu allati alayya. Sannan ba ni da riga sai wadda ka gani a jikina ɗin, riga ta ɗaya ce. Gwamna mai riga ɗaya. Ba ni da riga sai guda ɗaya da ka gani a jikina. Fa ana aksiluha fi shahri marra. Ita nake wankewa sau ɗaya a wata. Wa antaziru, in na wanke sai in jira hatta ta jiffa, har sai ta bushe. Wallahi ina karanta wannan wurin ana tuna min da Shaggumi. Shaggumi muna yara haka matasa, ba shekaru can duk muna shiga gida. Wato Shaggumi malam bawan Allah ne. Mafi yawa jallabiya za ka gan shi da ita. Da Shaggumi ya so tara kuɗi, duk malaman Najeriya ba wanda zai kai shi tara kuɗi. Domin shi aslan ɗan boko ne, kuma shi ne alƙalin jihohi 19 na arewa, Northern State na arewa gaba ɗaya, shi ne grand alƙalin alƙalai.
Duk damar da ɗa ke samu ya yi kuɗi, Sheikh Gumi ya samu. Duk wata dama da alfarma tare suke yawo da Sardauna. Duk inda Sardauna zai tsoma kafa za ka ga gefen shiga Sheikh Gumi nan. Amma Sheikh Gumi gidan da ya rasu ma ba nashi ba ne, gidan gwamnati ne da ta bashi ya zauna. Bayan ya rasu ne aka yi ƙoƙarin ya za a sai da gidan, a samu gidan a bar iyalin. Sheikh Gumi, mala Allah ji kan Sheikh Gumi. In ka ji ana zagin mutum ba a san shi ba. Wai wani ya ce wai ana ba Gumi kuɗi daga ƙasar waje don ya rikita Najeriya. Wannan labarin ƙanzan kurege yake baka. Mu tun muna ɗariƙa muka san Sheikh Gumi. Kuma ko yanzu ɗansa Dr. Ahmad, abubuwansa na fahimtarsa da yawa ba ni tare da shi. Amma kai ka san a wajen gudun duniya ya biyo babansa. A nan kan bayar a ƙasa ba. Akwai su, akwai gudun duniya. Kuma haka sauran 'ya'yan Sheikh Gumi suke. Hatta dukkan 'ya'yansa 'yan boko ne, da wanda ya sojan da wanda ya aiki, da wuya ka gansu wajen harkar male-male a harkar duniya. Wannan tsantsenin nan dai Allah ya sa suna da shi. Ka san tsantseni zaɓin Allah ne. Sheikh Gumi da yawan lokaci da kanshi ma zai wanke jallabiyar shi, dama ita ce jallabiya. Ya ɗauko, wato duniya ba komi ba ne a wurinsa. Ana ganewa? Akwai ɗalibinsa Sheikh Zakariya Yawale. Wannan Sheikh Zakariya Yawale shi ya ci gaba da karantarwa a gidan Sheikh Gumi bayan rasuwan Sheikh Gumi. Duk littafan gida malam yake yi. Wanda malam yana da mota da direba. Amma wani lokacin ya fito za shi gidan Sheikh Gumi, in direban bai gan shi ba sai ya lallaba ya tafi ya bar direban nan zaune. Shi bai wato dattawa ne na Allah. San mutanen Allah ba duniya a ransu, da sun so tara kuɗi waɗannan mutanen malam kuɗin da za su tara sai ka sha mamaki. Duk wani mutum suna iya ganin shi, duk wata dama suna da ita, amma me suka tasa a gaba? Al'umma ta fahimci Allah. Ni dai a wancan lokacin ban san malamin tauhidi da zai ma bayanin aƙida ka ji zuciyarka ta gane waye Allah irin Sheikh Zakariya Yawale ba. Ke sa da malam ya rasu bai daina zuwa gidan malam ba sai lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi ya tsara majalisin gaba ɗaya na gida, ba majalisinsa na masallaci ba, na gida. Ana ganewa? Akwai bayan Allah an yi su kuma ko wannan zamanin. Yanzu haka ina ganin Sheikh Gumi a idona. An yi abubuwa a rayuwar Sheikh Gumi na irin wannan ma abun mamakin. Bai damu da riga ba, bai damu da mota ba. Idan za a taro ga direba ga ɗan sanda, sai malam ya shiga gaba ya zauna, sai ka rasa wa ake tukawa. Kuma duk gwamnati ta bashi, kuma ya isa ne a bashi, ba alfarma bace. Shi ɗan boko ne na gaske. Banda kasancewarsa malamin addini wanda shi kaɗai Sheikh Gumi yake da kujera a Rabitatul Alamil Islami, majalisar malaman duniya, shi kaɗai suka yadda wannan malami ne na gaske. A to ai su sun san me suke yi, a ba yan jita-jita ba ne irin namu. Mafi yawa abin da ake faɗa akan malam sai dai kawai in dai da yanzu ka san Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, mai so ya ga hoton Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya je ya kalli Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, shine almajirinsa, haƙiƙanin hoton malam, kuma yadda tafiyar masiran malam take kai a wasu wurin ma har ka ce ya zarci haka yake. To har gobe akwai bayan Allah. Idan ni da kai muna da matsala 'yan duniya ne, mu tsaya 'yan duniyar mu, amma kar mu ce malamai sun lalace. A'a, mu dai da muka lalace mun lalace. Karatun ya kuke haka. Amma mu zo mu yi wa malamai kuɗin goro, a'a, malamai suna nan kuma suna yin abin da ya kamata. Yanzu ka duba wannan riga ɗaya gare shi, gwamna mai riga ɗaya, Sa'idu dan Amir, gwamna mai riga ɗaya, ya ce rabin wata nake wanke rigan in jira ta bushe, summa akhruju ilaihim fi akhirin nahar. Duk da haka ma ranar sai na fito, amma da yamma, fitan yamma nake yi, in na wanke riga ta bushe sai in fito da yamma. Summa qultu, sai na ce wa ma tashkuna minhu aidan? Eh, mecece ƙara ta huɗu wannan da ya fita? Ƙalu, suka ce tusibuhu min hinin ila ko min hinin ila akhar, lokaci bayan lokaci.
Mukan ga ghashiyatun, suma, yakan suma, fa yaghibu amman fi majlisihi. Ana zaune kawai sai a ga ya sume, waɗanda suke majalisa ya tafi gaba ɗaya bar su, ya riga ya suma, bai san me ake ba. Qultu, sai na ce, wa ma hadha ya Sa'id, wannan kuma menene haka? Eh, wato sumewa kawai, mutum ana zaune ya sume kawai. Faƙala ce shahidtu masra Khubayb Ibnu Adi. A gabana aka kashe Khubayb dan Adi, ai mun karanto farko ko? Wa ana mushrikun, ina mushriki. Wa ra'aytu quraishan tuqatti'u jasadahu, ina kallon qurayshawa na gunduwa gunduwa da namansa. Wa hiya taqulu lahu, tana cewa atuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka? Kana so a ce Muhammadu ake wa haka? Kana son a ce Muhammadu ake wa haka? Fa yaqulu, sai ce wallahi, tsaya ku ga masoyin annabi na gaske. Wallahi ina rantsuwa da Allah, ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi. Ba na so a ce ina cikin iyali na lami lafiya, wa anna Muhammadan ko tashukuhu shauka, a ce yar kaya ta soki manzon Allah. Ba na fata. Mutum ne fa ake sa adda ana saran namansa, gunduwa gunduwa ake masa. Aka ce kana so a ce ka tsira Muhammadu ake wa haka? Yace a'a, da a ce ina gida lami lafiya cikin iyalina, annabi kaya ta soke shi, gara abin da ke samu na ya ci gaba da samu. Wannan shine masoyin annabi. Idan wani ya rena ka, wai sai ce maka da kiɗa ake son annabi, da bege, ya baka kiɗa, ya baka ɗan rediyo, kai ko mahaukacin gari, kai ta yawo kana jin maganganu na shirka da zagin Allah da kai annabi muƙamin Allah. Mutum ya ɗauki annabi ya kai shi muƙamin Allah, babu yadda za a yi annabi ya zama Allah. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba, summa ya ƙula linnasi, ya kuma je ya ce wa mutane kunu ibadan li, ku zama bayina min dunillahi, ku bar Allah, ba taɓa yi ba. Allah daban, annabi daban. Wannan kuma ita ce gaskiya har abada. Allah daban, annabi daban. Shi Allah shi ya halicci annabi, ba annabi ya halicci Allah ba. Akwai bambanci tun a nan ko babu? Allah baya bacci, annabi yana bacci. Allah baya cin abinci, annabi yana cin abinci. Allah baya mutuwa, annabi yana mutuwa, ya ma mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Shin ko nan bai isa ka gane bambanci ba? Wai dole in ka ce kai baka yadda da Allah da annabi ɗaya ba ne, sai a ce maka wai kai baka san annabi. Wannan wato me ake cewa, watsatsun gari suke faɗin haka, wanda ba su san abin da suke yi ba. Wannan watsewa ce. Ya za ku yi dole sai kun raba mutane da tauhidi? Shi Allah wahdahu la sharika lahu wajen bauta, ba ya da abokin tarayya. Shi ma annabi wajen faɗar shari'a da bayanin shari'a, shi ma shi kaɗai ne, ba a haɗa shi da kowa. In ya faɗa za a sauka daga kan kowa a ɗauki na annabi, da ukulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadu. Amma ka ce annabi ba mutum ba ne, mutum ne mana. Wani ya ce wai ba kamar kowa ba. Yanzu kai ya yi daidai da hankali a ce maka annabi mutum ne kamar kowa? Annabi mutum ne kamar kowa zai yiwu? Ya ma za annabi ya zama kamar kowa? To don me yake annabi? Ai ba abin da za mu yi gardama ba ne ni da kai. Kai ka san annabi ba mutum ba ne kamar kowa, kai ma ka sani, ni ma na san haka. Wannan aje ta gefe, annabi annabi ne, a annabawan ma ba kamar shi, a cikin ulul azmi ba kamar shi, amma duk yadda za ka yi ba ka iya cire shi daga mutum. Ban san ko kun zo hadisin ba Riyadu Salihina, wanda yunwa ta kama annabi, yunwa ta dame shi, annabi ya fito neman abinci. Allah yana jin yunwa, amma annabi ya jiyo yunwa, yunwa ta matsawa, annabi ya fito gida ya gamu da Abubakar. Abubakar yaya? Ya ce wallahi ya Rasulullah, yunwa ta fito da ni, yunwa. Annabi ya ce wallahi ba abin da ni ma ya fito da ni sai abin da ya fito da kai. Suna zuwa gaba suka haɗu da Umar. Ya kai Umar? Ce ka yau dai garin bai daɗi ba, yunwa, yunwa ta fito da ni ya Rasulullah. Ce to mu ma ba abin da ya fito mu sai wannan yunwa. Annabi ya ce yana da almajiri, ka san a cikin ɗalibanka akwai wanda zaka amince da shi, wata rana ba zai ma gori ba. Ka san shine mutumin da Allah ya zaɓa ya sauke annabi a gidansa. Da annabi ya zo Madina, ba a bar annabi ya sauka inda yake so ba, a'a, Gidan Abu Ayyub al-Ansari, nan Allah ya zaɓa wa annabi ya sauka, saboda Allah ya san waye Abu Ayyuba. Sai annabi ya ce akwai ɗalibi na Abu Ayyuba, ku zo mu je gidansa. Yau da wani malami zai fito na jin yunwa ya je gidan Alhaji wani, zagin shi za ku riƙe. Sai annabi ya tafi gidan Abu Ayyub al-Ansari, hadisi ingantacce. Suka je, ana zuwa Abu Ayyuba yana kallo saboda observation, kula, yana kallon annabi ya gane cewa annabi yana cikin wani yanayi, yana buƙatar abinci. Mai arziki ne, ya je gona ya saro dabino, ga busasshe, ga ɗanye, ga burarre, duka ya kawo gaban annabi. Suka ci wannan dabino, suka sha ruwa. Kafin su gama ci, ya sa an yanka tunkiya, an gasa wani gefe, an soya wani gefe, an gyara, an dafa abinci, an yi masa, an kawo manzon Allah da sahabbansa. Da suka gama cin wannan abinci, suna gamawa annabi ya gode wa Allah, ya ce wa sahabbai, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan wannan ni'imar ƙoshin guda ɗaya ranar tashin alkiyama. Saƙon da nake so in bamu, annabi yana rubuta la haula kasha. Wannan ba yaudara ba ne? Kafi annabi sanin, to ta hanyar wa muka san la haula ma? Kafi annabi sanin la haula ne? Amma annabi ya tsaya shan la haula ne? Me je ne ma? Malam, in kana jin yunwa ka nemi abinci. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani manzo guda ɗaya ba, illa annahum la yakuluna da'ama. Face manzon yana cin abinci, ba manzon da bai cin abinci, daga ciki hada annabi Muhammad. Wa yamshuna fil aswaq, manzannin kuma suna shiga kasuwa. Annabi yana shiga kasuwa yi ce fa ne. Shiga kasuwa ba laifi ba ne, kuma baya rage daraja. Wai mutum ya gamu da kai a kasuwa, a akarama kallah hadda ku, a to kai ma ka shigo bare ni, ai ni na annabi ne, da haka nake koyi da annabi. A kware kuwa. Imamu Malik, babban malamin duniya, yana koyar da mutane daga sassan duniya ko ina. Da ya ga alamun yunwa ta damai da iyalan gidansa, sai ya aje koyarwa nan take, ya ɗebo atamfofi ya shiga kasuwa talla atamfa. Allah shiga mata mallam, subhanallahi, malam da kanka, malam mutane shaidanu ne ban ka biye su, sai su hana ka nema abinci. Wai malam da kanka, yaya aka yi? Sai ya fito neman abinci. Ƙarshe aka samu ɗaya daga cikin abokanansa wanda babban malami ne amma zama mai kuɗi, sai Imamul Lais, shi baya samun damar koyewa saboda dila ne na mai, dila ne na kaza, dila ne mai kuɗi ne. Sai ce nawa malam yake ci a rana da iyalansa da bukatunsa? Aka faɗa abin da ya bashi har ya koma ga Allah abin bai kare ba. Ana ganewa? In kuna so malamai su zauna ku taimake su. Zo kana zagin malamai sun cika kwaɗayi, kai ba makwaɗaicin ba ne? Kai ba makwaɗaici ba ne? Waɗannan mutanen zamanin da ba su da mutunci a yanzu, idan da wani zai ga annabi wancan lokacin sai ya tuhume shi ya je gidan wani cin abinci. Ai sahabinsa ne, akwai amininka, to aminin annabi ne. Taguwa, kowa yana riƙe taguwa, annabi yana cewa annabi sauka a gidana, annabi sauka a gidana. Za mu karanta shi ma, ina gaggawa ne. Annabi ya ce ku batta fa innaha ma'mura. Da umarnin Allah take tafiya, duk inda kuka ta tsaya can Allah ya aike ta. Ta je ta sauka gaban gidan Abu Ayyuba. Aka sake ta tashi ta tafi, ta sake zagayawa ta dawo nan din dai, a nan ta sauka. Wannan ai aya ce ko? Sai ka san Allah ya zabuwa, Allah ya zaɓi Abu Ayyuba. Jama'a muna gane wannan? A daina zuwa ana muku ƙarya akan manzon Allah da sunan son annabi. Ba son annabi ba ne ka ɗauke shi ka kai muƙamin Allah, ba soyayya bace. Jama'a muna ganewa? Ba soyayya bace, rashin ilimi ne da jahilci. Allah daban, annabi daban. Cewa Allah da annabi ɗaya ne, to baka yi wa annabi adalci ba, kuma baka ba Allah muƙaminsa na Allah ba. Shi Allah shine Allah. Ana gane wannan ai? Kowa zai mutu, amma Allah fa, Allah ya ce kullu shay'in haliku, kowa sai ya kare illa wajahu, Allah kaɗai zai rage. Idan na zo na ga mutum an bashi dan guntun rediyo yana yawo kikin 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 cikin gari, na san wannan an cuci shi. Amma tunda baya da ka iya da shi, sai ka samu shi, samu shi ido. In Allah yana so ya gane, wata ran zai gane waye Allah, waye Allah. Shi yasa da annabi ya goya Abdullahi dan Abbas, sai ya nuna mai girman wa? Girman Allah. Annabi yana da tawalu, jaki ya hau kuma ya ɗauko wani ya goya ana tafiya akan jaki. Annabi bai da faɗin rai, ya goya shi suna tafiya, ce ya gula, ya kai yaro, inni uallimuka kalimati, zan sanar da kai wani ilimi.
Ihfazillah, ka kiyaye Allah, ka tsare dokokin Allah, ya hafazuka, Allah zai kare ka. Ihfazillah tajidu tijahaka, yana nuna masa Allah. Wa idza sa'alta, in zaka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi wa annabi. Ya ce in za a yi roƙo, bai ce roƙe ne roƙa ma Allah ba. Amma yanzu in ka ce kar a roƙi annabi a roƙi Allah, sai a ce ba ka san annabi. Me yasa annabi bai ce mai in za ka yi roƙo ka roƙe ni, ni ne kusa da Allah, ya roƙa ma Allah ba? Sai ce a'a, in za ka yi roƙo tsallake ni ka roƙi wa. Wa idza sa'alta fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in wani abu ya taso kana neman taimako, za ka faɗi ko kwale-kwale zai kife ko jirgi zai faɗo, fasta'in billahi, ka nemi taimako a wurin wa? Wurin Allah. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ma'anarsa kenan. Gare ka muke bauta, gare ka kadai muke neman taimako. Wa kenan? Allah. Annabi ya nuna wa Abdullahi dan Abbas, ya nuna mai Allah. Kai kuma yanzu sai ka nuna wani shehu, wani mai dauɗa kawai. Wai wani mutum yayi kakin majina, ku je kuna rige-rigen shanyewa saboda jahilci. Ba wanda ya isa mu sha majinarsa, wanda kadai ake shan wani abu na jikinsa sai manzon Allah. An lura? Sai manzon Allah kadai, jininsa ko ka sha ko yawunsa, komi tare da annabi mai tsarki ne. Jama'a muna gane wannan? A ce wani ya sha yawun manzon Allah ko jininsa ko wani haka, wannan abu ne da ya tabbata da dalili. Amma wallahi banda annabi, ko Abubakar ne Siddiqu ba a shan fitsarinsa. Uwa bare wani shehun kada bai ma ga annabi ba, sai ƙarya da yake maka ko yayi mafarki. To shi Abubakar ba mafarki ba ne, ga shiga annabi na annabin nema, amma ba a shan fitsarinsa. Da haka in zaka daina shan datti kawai ka daina. Wannan abin ana gaya muku matasa, ku je ku yi karatun addini. Mu ce zo na muku ƙarya. Wani mutum fa na ga wannan da ido na, wai wani babba ne, aka ce mun babba ne a kowane ƙungiya, wai in yi abu da sai ana shafa ana haka, mutane suna shafan jikinsa. Ka zo ka shafa jikina gan zan gyale ka. To me a jikina ban da dauɗa? Ba abin da yake jikina, shi ma dauɗa ce. Duk wanda ya shafa zufa shi dauɗa kawai shafa. Don haka Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a muna buƙatar ilimi mu san Allah. To wannan dai ya ce na a gabana aka kashe Khubaibu, na ji maganganun da ya faɗa, ya ce wa kaifa anni taraktu nusratahu, na ga yadda na kasa taimaka masa in na tuna da wannan rana. Ya ce wa inni wallahi ma zakartu zalika al-yawm, ban taɓa tuna wannan rana ba da yadda na kasa taimaka masa, sai na yi zaton Allah ba zai taɓa gafarta min ba. Wa asabatni tilkal ghashiya, wannan su ma ya same ni. Yanzu an gama kawo ƙara huɗu gaba ɗaya ya fita fes. Inda zalika qala Umar, a nan Umar ya ce alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib zanni bihi. Kai na gode wa Allah da bai tabar da zato na ba, na kyautata masa zato kuma tabbas bai tabar da ni ba. Thumma ba'asa lahu bi alfi dinarin liyasta'ina biha ala hajatihi, aka sake turo mai dinari 1000 su taimaka mai wajen rayuwa. Falamma ra'atha zawjatuhu, a lokacin da matarsa ta ga kuɗin, muminan nan fa wannan karan sai ta ce to yanzu fa ba sadaka za a yi ba. Sai ta ce alhamdulillahi allazi aganana an khidmatika, kai mun gode wa Allah da ya gamsar da mu, ya ainihin wadatar da mu daga hidimarka. E waina da kake mana muna cin wainan namiji, ko ba haka ba? Masan namiji, a mun gode wa Allah, daga yau na huta cin masan namiji, nemo mun yar aiki. Ishtari lana mauna, ka sai mana abun hawa, wasta'jir lana khadiman, kuma ka ɗauko mana da aiki. Mace malam, ai malam kana sarauta tana sarauta akan ka. Duk wanda ka gani ya zauna sarki da rawani yana numfashi ana ranka shi daɗe gyara kimtsi, wallahi da ya shiga wurin mace ƙarshe goya ta zai. Gyara kim ba dai wajen mace ba, kai dai ka yi a nan wurin. Duk abin da zai yi nan waje zai yi shi. Kaga shugaban sojoji ana jin tsoronsa ana tsara masa, ya je kuma ya tsara mace ko ya goya ta, ta addabe shi. Ita mace kawai haka take sai Allah. Eh, tunda kaga babu waɗanda suka buwaye annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koma masallaci da kwana sai mata suka buwaye shi. Annabi kawai ya yi musu yaji ya tafi masallaci. Ran da ya dawo maimakon a lallashe shi bayan wata ɗaya sai aka ce ai kwana 29 kai kuma 30 kace. Eh, shi yasa idan suka matsa mai sai fa Allah ya shigo faɗan. Ko ba gaba? Idan kuka matsa za a sa annabi ya sake ku.
A aura mai mata. Asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu. Allah sai ya shigo cikin maganan. Allah ya ji abin da kuke tattaunawa akan annabi, sai fa Allah ya shigo. Eh? In kuntunna turidina alhayata ad-dunya, idan gidan annabi fa ana bashi fureja akan duniya, su matsa mai, ya rasulullah, mu ma matanka ne, ya kamata mu riƙa sa leshi, ya kamata mu riƙa sa zani, matan annabi muke kaza kaza. Allah ce a gaya musu in duniya kuke so wazinata. Allah ce ummati kunna, zan sake muku duniya, wa usarrihu kunna, in hore muku duniya sarahan jamila, za a ba ku duniya ma raba ku da annabi, ku je can yan duniya, shi ko annabi a bashi wasu mata. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, in Allah kuke so da manzan Allah, wa daral akhirah, da gidan lahira, fa inna Allah adal musanati minkunna ajran azim. Idan fa mata suka taso annabi gaba, sai Allah ya shigo cikin magana. Ana ganewa? Yawwa, kar ka ga matarka wai a fitinan nace tana damun ka akan zani, a wannan ɗabi'a mace ce. Yawwa, har matan annabi haka suke. Ɗabi'a ce ta mata. Ita dai a sai mata zani, a sai mata kyale-kyale, a sai mata wando. Ana ganewa? Doguwar riga nake so, ina son ɗan kwali, ina son kujera, a canja min zanin gado. Fitina iri-iri, ta yau daban, ta gobe da safe daban, ta gobe da yamma daban. Kuma wannan ɗabi'a ce ta mata, sai dai Allah ya ƙwace mu. To yanzu Allah ya taimake shi wannan karan an ba shi wata sabuwar dinari 1000. Matar ta ce alhamdulillah, kuɗi sun zo, je ka sai mana abun hawa, sannan ka ɗaukan mana ɗan aiki, mu ma mu shigo gari. Faƙala laha, ya ce wa hallaki fi ma huwa khairun min zalika, to bana nuna miki abin da yafi wannan ba, a ɗan haƙura da sayan mota. Idan ka ga matarka bata dame ka ka sai mata mota ba, ko baka kai ba ne. Ana gane ha? Wala sai ta ba misali da malaminka. To ga malaminka ma malam wani, matar shi tana da mota, sai ka ce haram ne. Malaminka malam wani. Wala an sha mun misali, idan ka ce misali ba za a yi suna a gidanka ba, ko ba za a yi kaza ba, sai a ce to malaminka ma malam wane yana yi, sai ka faɗi ba nauyi. Ko ba haka ba? Sai ka faɗi ba nauyi. Kuma tabbas aikin wani malami hujja ne a wurin wa marasa ilimi. Da suna da ilimi za su san gidan annabi ake kallo, ba gidan babban malami wane ba. To amma tun da ba ilimi sai ta kafa maka hujja, ba dai kai dan izala ba ne, sai a ce maka gidan wane ana yi. To yanzu za ka yi? Yawwa, kai izalan ma shiga kai su ko su suka kafa ta, ko ba shi kenan ba? Allah ya gyara zuciyarmu. Su mata haƙuri ake yi da su, kuma a ɗan lallashe su, a yi musu dubara, a yi musu wayo, a nuna za a yi, sai a sa istisnai a ce in Allah ya hore, kaga in ya hore, yawwa za a yi in Allah ya mai, shi kenan an wuce wurin, ba rigima. Qalat ta ce wa ma zaka, menene yafi alheri irin ka sai mana dan abun hawa, ka ɗauka mana dan aiki? Qala ya ce nadfa'uha ila man ya'tina biha, mu ba da bashin kuɗin ga wanda zai zo mana da ita ranar tashin kiyama. Wa nahnu ahwaju ma nakunu ilaiha, lokacin da muka fi buƙata. To gaskiya dai matar shi yar makaranta ce. Qala ta ce wa ma zaka, to yanzu ya za a yi? Qala ya ce nuqridu Allah qardan hasana, mu ba Allah rance rance mai kyau, mu ba Allah. Qalat na'am wa juzita khairan. To shikenan ba komai, Allah ya saka da alkhairi. Ya amma dai ta yadda ai, muna ganewa, ta yadda ai, wa juzita khairan. Fama gadara majlisahu alladhi huwa fihi, bai bar wannan majalisin ba hatta ja'ala dananira fi surarin, ya sanya wannan dinarori a jakukkuna. Wa qala li wahidin min ahli, ya ga ɗaya daga cikin iyalansa, in talik biha ila armalati fulani, je ka wajen bazawara wance, armala shine wanda mijinta ya rasu, wa ila aitami fulan, da ainihin marayun wani, wa ila masakini ali fulan, da talakawan gidan wani, wa ila mu'uzi ali fulan, da matsatsu na gidan wani. Matsatse mu'uzi shine wanda ya matsu, matsuwa za a ce ko takurarre, kai matsuwa dai ko za ka ce mu'uwiz shine wanda yake cikin matsuwa, matsi. To matsatse za a ce ko me? Takura ko? Yawa, Hausar da za a gane shine takura. To.
To aje gidan wane da yake cikin matsuwa ko takura, shi ma a kai mashi. Radiyallahu an Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Allah ya ƙara wa Sa'id dan Amir yadda. Faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim. Yana cikin wayanda suke fifita wasu akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu tashi akan At-Tufailu ibn Amr ad-Dausi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.